Shagalalliyar Uwa kashi na shidda. Bayan sun tsaya ne ya ɗan rusuna ya ce, "Alhaji, dama wancan yarinyar ce ta zo da wannan hoton, ta ce wai Hajiya mamarta ce." Ya miƙa musu hoton gami da nuna inda Sajida take. Alhaji ne ya amshi hoton ya kalla, sannan ya dubi fuskar matar tashi, ya sake kallon hoton, ya ce yana zare gilas ɗin fuskar shi, "Salima, ke ce fa a jikin hoton nan, duba ki gani da kyau," ya faɗi yana miƙa mata hoton. Amsa ta yi a wulaƙance, ta kalla sannan ta ce, "Ba ni ba ce baby, please mu wuce, lokaci fa yana tafiya." Sajida idonta ya sauka gun Salima da ke ta taunar cingom, ta toshe fuska da baƙin gilas, da gudu ta miƙe ta nufo su, tana faɗin, "Mama, mama, ni ta ɗiyarki Sajida." Salima a fusace ta sauko daga motar ta ɗauke ta da wani wawan mari, ta ce, "Ke don ubanki, kin ga na miki kama da uwarki? In kika kuma kirana da mamarki sai na tattaka ki da mota." Sajida zubewa ta yi a gabanta, ta kama ƙafafunta tana kuka, tana faɗin, "Wallahi ke ce mamata, ki yi haƙuri ki amshe ni, ɗiyarki ce ni," ta faɗi cikin matsanancin kuka. Hankaɗe ta ta yi kawai ta rufe ta da duka, da gudu Alhaji ya zagayo ya ƙwace ta a hannunta. "Ba ki da hankali ne za ki rufe ta da duka Salima?" cewar Alhajin cikin fushi. "In ta kuma alaƙanta kanta da ni sai na kashe ta. In ba hauka ba, ta ya za a ce wai ɗiyata ce wannan mahaukaciyar? Ko Hausar bakinta ba ka ji ba ne? Me ya haɗa ni da yankinsu?" cewar Salima cikin matsanancin fushi. Juyawa ta yi ta bar gurin ta shiga mazaunin direba, ranta na mata zafi. Alhaji hannun Sajida ya riƙe, ya ce cikin rarrashi, "Yarinya, wannan ba mamanki ba ce, kin ji ko? Wannan matata ce, kuma ni ne mijinta na farko a duniya. Wa'yancan yaran guda biyu su ne kawai 'ya'yanmu. An baki adireshin ba daidai ba ne, kin ji? Ungo wannan ki ƙara guzuri." Ya miƙa mata 20,000, ya juya ya shiga mota. Ai ko figar motar ta yi da ƙarfi ta bar gurin. Sajida bin su ta yi da gudu tana kiran, "Mama, mama, ki taimake ni." Amma ko gezau Salima ba ta yi ba, har suka ɓacewa ganin Sajidar. Duƙawa ta yi a gurin tana kuka, ta jima tana kuka kamar ranta zai fita. Ta yi gaba ba tare da ta san inda za ta ba. Wasa-wasa Sajida sai da ta kwashe watanni 6 tana gararamba a garin Abuja, inda take bin wasu almajirai mata yawon bara, don tuni kuɗinta sun ƙare. Ga kayanta na sawa kala biyu ne, duk sun koɗe sun yayyage. A jikin wani masallaci suke kwana, ita da sauran masu bara. Damina ta sauka, yanayi marar daɗi ga mabaratan na garin Abuja. Yau an tashi da marka-marka, shi ya sa garin ya ƙi bushewa, sanyi ne ke kaɗawa. A karon farko dai Sajida ta ciro rigar sojojin cikin kayanta ta saka don rage sanyin da take ji. Sauran mabaratan sun yi sun yi ta cire amma ta ƙi, duk da irin tsoratarwar da suka yi mata, amma ba ta ji ba. Tsaye suke a bakin titi suna bara ga masu ababen hawa. Daga can tsallaken wasu motoci ne na alfarma guda biyar. Sai jiniya suke, sakamakon go-slow ɗin da ya haɗu a gurin ne ya sa suka tsaya. Sojojin da ke tsaron lafiyar na cikin motar tsakiya ne suka firfito don ba shi tsaro a gurin. Kamar an ce ya waigo, hango ta ya yi a tsaye tana tsalle-tsallenta sanye da rigar sojoji, ba tare da tana jin tsoron sojojin da ke gurin ba. Sosai ta burge shi, ta ba shi tausayi. Fitowa ya yi, ya miƙo mata bunch na 500-500, da gudunta ta tsallaka ta je ta karɓo. Fuskarta cike da fara'a, tana zuba masa addu'a. Sannan ta juyo za ta dawo gun tsayuwarsu. Ko kaɗan bai iya ganin komai ba, sai sunansa da numbarsa ta gidan soja da ke rubuce a jikin rigar sojojin da ke jikin almajirar yarinyar da ya ba sadaka. Har wani irin jiri yake ji yana ɗaukarsa, da sauri ya buɗe motar ya ƙulla mata kira. "Almajira!" Daidai lokacin ta zo tsakiyar titin za ta tsallaka. Tsayawa ta yi ta waiga, ai ko mota ta yi sama da ita.
Da mahaukacin gudu ya ƙaraso gurin, tuni ta faɗo ƙasa sumammiya. Ɗago ta yayi ya ga bata lumfashi. Da sauri ya ɗauke ta ya yi mota da ita cikin gaggawa aka buɗe hanyar suka nufi asibiti, Challawa Hospital da ke Maitama. Tun kan su ƙaraso tuni an tanaji abubuwan buƙata don ya kira waya ya faɗi. Suna zuwa aka shiga da ita ICU domin ceto rayuwarta. Sun kwashe sama da awa guda a kanta kana aka samu ta farfaɗo. Allurar bacci aka mata sannan aka kai ta amenity room. Ofis ɗin likitar ya shiga tana goge hannayenta da hand sanitizer. Kujera ya ja ya zauna. A gajiye ya ce, "Sister Amina, ya condition ɗin yarinyar nan yake?" "Alhamdulillah Na'im, jikinta da sauƙi, ba wani rauni ba ne mai yawa, ta farfaɗo, yanzu haka bacci take yi," ta ba shi amsa tana murmushi. Shiru yayi yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Kawar da shirin ta yi da cewa, "Na'im, rigar jikin yarinyar nan fa sunanka ne fa a jiki tun kana sergeant, gashi kuma number ka ce a jiki, me ke faruwa ne? A ina ta samu rigar?" Cewar Anty Amina cike da kulawa. "Anty Amina, ni ma tambayoyin da nake da su kenan. Ke dai kawai, a bakin titi na ganta suna bara, na kira ta na bata sadaka. Ni ma na ga rigar ne, na fito na kira ta, mota ta bige ta," ya faɗi cikin damuwa. "Kar ka damu, zuwa dare na san za ta farka cikin ƙoshin lafiya. Za mu san ko menene," cewar Anty Amina. Miƙewa ya ce, "Bari in ga jikin nata." Ficewa ya yi, ya nufi amenity ɗin, zuciyar shi sai sake-sake take masa. A kwance take ana mata ƙarin ruwa, zama ya yi a kan kujera yana bin ta da kallo. In ban da warin jikinta babu abin da yake tashi a gurin. Ya jima a ɗakin kamin ya tashi ya fita, sallama ya yi wa Anty Amina ya wuce gida da nufin zai dawo da daddare. Sajida bata farka ba sai washe gari da safe, inda ta fara waige-waigen inda take. Durowa ta yi a kan gado ta fara neman hanyar fita amma bata samu ba. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta zabura da gudu ta yi jikin bango tana ware ido. Anty Amina ce da Na'im sanye a cikin kakin sojoji da ke ƙara masa kyau. "Ina za ki je kuma 'yan mata, ke da ba ki da lafiya?" Cewar Anty Amina tana murmushi. "Lafiya ta lau," ta ba su amsa a tsorace. Kamo hannunta Anty Amina ta yi, ta zaunar da ita a gefen gado. Zama ta yi kan kujera, shi ko Na'im kusa da ita ya zauna yana ƙare mata kallo. Tabbas ya so ya san fuskarta, amma ya kasa tuno ta, ko a ina ya santa? Zuciyar shi tana masa sake-sake. "Kar ku cutar da ni, kun ji? Wallahi dai bisa ga lalura naka yin bara don in samu abinci," ta faɗi a tsorace tana kallonsa. "Ba abin da za mu yi miki, amma sai kin faɗa mana gaskiyar ke wace ce, daga ina kike, kuma rigar jikinki wa ya baki ita?" Cewar Na'im yana kallonta. Jikinta na rawa ta kwashe komai da ya faru tun daga labarin da Inna ta bata har korar da Salima ta yi mata, duka sai da ta faɗa musu. Da ƙarfi Na'im ya ja ta jikin shi ya rungume ta, wasu irin hawaye na biyowa idon shi, haka ita ma Anty Amina, don ta fahimci jaririyar da ya tsinta shekarun da suka wuce, Allah ya sake dawo mishi da ita. Sun jima a haka kamin ya sake ta, muryar shi na rawa, ya ce, "Ni ne wannan sojan da ya tsince ki Sajida, ni ne na ba malam ke, yanzu ma da kika dawo a gare ni, zan baki kulawar da ta dace da ke insha Allahu, ke ɗin amana ce a gurina." Anty Amina ma ƙara bata tabbaci ta yi a kan batun shi, sosai Sajida ta gamsu da bayanin su. Wata nurse ɗin Anty Amina ta kira ta, ta bata umarnin yi wa Sajida wanka da gyara gashin kanta. Aiko sun ci dambe kan ta bari a yi mata wanka da gyaran gashi. Anty Amina da kanta ta tafi wani guri na saida kaya ta siyo mata kala 10 masu kyau. Tawul ta ɗauko a ofis ɗin Dr. Amina ta ɗauro mata sannan suka fito. Na'im na zaune a gefen gado. Nurse ɗin fita ta yi, ita ma kuma Sajidar raɓewa ta yi a gefe tana rawar sanyi sakamakon sanyin AC da ya cika ɗakin.
Lura da hakan ya sa ya miƙe ya cire rigar jikin shi ya rufa mata bayan ya kashe AC ɗin. Kan kujerar ya zaunar da ita, shi ma ya zauna a gefen gado yana kallonta tun daga sama har ƙasa, tausayinta ne ta ko'ina cikin zuciyarsa. Anty Amina ta shigo da kayan, miƙewa ya fita don ya ba su damar sakewa. Pant ta bata ta saka, sannan ta bata doguwar riga abaya daidai jikinta ta saka. Ta yafa gyalen, sosai ta yi kyau ba da wasa ba. Amina cike da mamaki take kallon fuskar Sajida. Shigowar Na'im ce ta sa ta ɗauke idonta a kanta, ta dube shi ta ce, "Na'im, yarinyar nan ba ta maka kama da momin mu?"